بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله تعالى: فإذا كان الإيمان في القلب فيجب أن يصلح سائر الجسد، فذلك هو ثمرة ما في القلب. فلهذا قال بعضهم: الأعمال ثمرة الإيمان، وصحته لما كانت لازمة لصلاح القلب دخلت في الاسم، كما نطق بذلك الكتاب والسنة في غير موضع. وفي الجملة الذين رموا بالإرجاء من الأكابر مثل طلق بن حبيب وإبراهيم التيمي ونحوهما كان إرجاؤهم من هذا النوع، وكانوا أيضا لا يستثنون في الإيمان، وكانوا يقولون: الإيمان هو الإيمان الموجود فينا، ونحن نقطع بأننا مصدقون، ويرون الاستثناء شكا. وكان عبد الله بن مسعود وأصحابه يستثنون، وقد روي في حديث أنه رجع عن ذلك لما قال له بعض أصحاب معاذ ما قال، لكن أحمد أنكر هذا وضعف هذا الحديث. وصار الناس في الاستثناء على ثلاثة أقوال: قول أنه يجب الاستثناء ومن لم يستثن كان مبتدعا، وقول أن الاستثناء مهزور فإنه يقتضي الشك في الإيمان، والقول الثالث أوسطها وعدلها أنه يجوز الاستثناء باعتبار، فإذا كان مقصوده أني لا أعلم أني قائم في كل ما أوجب الله علي وأنه يقبل أعمالي، ليس مقصوده فيما في قلبه، فهذا استثناؤه حسن، وقصده ألا يزكي نفسه وألا يقطع بأنه عمل عملا كما أمر فقبل منه. والذنوب كثيرة والنفاق مخوف على عامة الناس. قال ابن أبي مليكة: أدركت 30 من أصحاب محمد صلى الله عليه وآله وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه، لا يقول واحد منهم إن إيمانه كإيمان جبريل وميكائيل. والبخاري في أول صحيحه بوب أبوابا في الإيمان والرد على المرجئة. وقد ذكر بعض من صنف في هذا الباب من أصحاب أبي حنيفة، وقال أبو حنيفة وأبو يوسف ومحمد كرهوا أن يقول الرجل إيماني كإيمان جبريل وميكائيل. قال محمد: لأنهم أفضل يقينا، أو إيماني كإيمان جبريل أو إيماني كإيمان أبي بكر أو كإيمان هذا، ولكن يقول آمنت بما آمن به جبريل وأبو بكر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 6 ga watan Rajab, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan 1 miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam al-Imam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 67 a cikin wannan littafi, inda malam yake mana magana akan al-murji'a. Al-murji'a waɗanda suke dakatar da ayyuka, ba sa shigar da su cikin ma'anar imani. Suna ganin cewa imani wani abu ne guda ɗaya curarre, wanda shine gaskatawa ta zuciya Da furici na harshe. Idan mutum ya gaskata a zuciyarsa, ya furta a harshensa, shikenan ya zama mumini kuma cikakken mumini. Don haka a gurinsu, kamar yadda muka yi karatu a baya, imani baya ƙaruwa, baya raguwa, abu ne guda ɗaya, ko dai a same shi duka ko a rasa shi duka. Wanda wannan saɓanin abin da Ahlus sunna suka tafi a kai, cewa imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Nassoshi da dama daga cikin Alƙur'ani, ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da maganganun magabata duk sun tabbatar da wannan. A karatuttukan da muka yi a baya duk mun ambaci abubuwan da suke nuna haka, cewa imani ƙuduri ne na zuciya, sannan furici ne na harshe, sannan kuma aiki ne da gaɓoɓi. Aikin da mutum zai yi da gaɓoɓinsa shi yake nuna gaskiyar abin da yake cikin zuciyarsa kuma yake gaskata furicinsa. Malam ya ce fa idza kana al-imanu fil qalbi faqad salaha al-qalbu, fa yajibu an yasluha sa'irul jasadi. Idan imani ya kasance a cikin zuciya, to wannan zuciyar ta gyaru. Fa yajibu an yasluha sa'irul jasadi, to wajibi ne kuma sauran gaɓoɓin jiki su ma su gyaru. Falidhalika huwa thamaratu ma fil qalbi. Saboda haka ya zanto shi imani sakamako ne na abin da yake cikin zuciya, shine fa'ida, amfanin abin da yake cikin zuciya na imani. Falihadha qala ba'dhum, saboda haka wasu daga cikin malamai suke cewa, na ji naka kamar ka ce Makhul a waje mai karatu ya tashi to buɗe baki. Na ji kama a karatunsa ya ce Makhul. Akwai wanda aka rubuta haka a tashi? Wale haza qala Makhul, kama haka ne ya faɗa. Ba'dhum ne? To haka shine daidai, ba'dhum. Wasu daga cikin malamai suka ce al-imanu thamaratul al-a'malu thamaratul iman wa sihhatuhu. Ayyuka na ƙwarai su ne ‘ya'yan itatuwan imani, kuma su ne lafiyarsa, su ne ingancinsa, su suke tabbatar da ingancin imani. Lamma kanat lazimatan li salahil qalbi dakhalat fil ismi. Saboda kasancewar ayyuka na ƙwarai, sallah, azumi, zakka, gaskiya, riƙon amana, waɗannan duka ayyuka ne na ƙwarai, yayin da suka zanto dole ne idan zuciya tana da lafiya, dole ne idan zuciya nagartacciya ce a same su. Saboda haka dakhalat fil ismi, dan haka suka shiga cikin sunan imani. Kama nataqa bi zalika alkitabu was sunnatu fi ghairi mawdi'in, game da alqur'ani da sunna a wurare daban-daban suka tabbatar da haka. Saboda haka imani yana da so a duka gaɓoɓin mutum. Idan zuciyar mutum ta gyaru, kamar yadda annabi ya ce, to duka gangar jikinsa za ta gyaru, ayyukansa za su zama kyawawa, zai kula da sallarsa, zai kula da azuminsa, idan yana da dukiya zai fitar da zakkarsa, idan yana da wato damar zuwa hajji zai je ya hajji, sannan zai zama mai gaskiya, zai zama mai riƙon amana, zai zama mai dogaro ga Allah subhanahu wata'ala, mai tsoron Allah. Duka waɗannan alamu ne da suke nuna cewa akwai imani a zuciya. Yayin da ya zama na babu imani, to waɗannan abubuwa ba za su samu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Anas yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi mana huɗuba, a cikin huɗubarsa kuma yakan ce la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu. Ba imani ga wanda ba ya da amana. Yasa Annabi ya wato hada, ya danganta amana da imani, saboda idan da imani ya yarda akwai Allah, akwai ranar tashin alkiyama, akwai hisabi, akwai sakamako, To halarto da wannan a ransa, a zuciyarsa koyaushe, da yadda da haka, to zai sa ya kiyaye. Amma idan bai yadda akwai Allah ba, ko ya yadda akwai Allah amma bai yadda akwai mutuwa, akwai tashi bayan mutuwa ba, bai yadda akwai hisabi ba, bai yadda akwai aljanna da wuta ba, to abin da ya ga dama zai yi. Saboda haka imani shi ke masa linzami, ya hana shi ya yi abin da bai dace ba. Wanda ya imani ba zai ci amana ba, ba zai ci amanar Allah ba, ba zai ci amanar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba zai ci amanar mu'minai ba. Zai kiyaye amanar da Allah ya dora masa. Saboda haka idan zuciya ta gyaru, to ayyuka ma za su gyaru. In ka ga ayyuka suna taɓarɓarewa, to zuciyar ma a taɓarɓare take. Gwargwadon gyaruwar zukata, gwargwadon yadda ayyuka za su gyaru. Malam ya ce wa fil jumla, a taƙaicen taƙaitawa, allazina rumu bil irja'i min al akabiri, waɗanda aka jefe su da bid'ar irja, wato jinkirta ayyuka na ƙwarai da rashin sa su cikin ma'anar imani, min al akabiri, daga manya-manyan cikin wannan al'umma, manya-manyan malamai, mislu Talq ibn Habib, kamar irin su Talq ibn Habib, wa Ibrahim an-Nakhai, wa Ibrahim at-Taymi, da Ibrahim at-Taymi, wa nahwihima, da ire-irensu. Kana irja'uhum min hadha an-naw'i, to irja'in su, bid'ar su ta irja'i irin wannan ce. Wa kanu aidan la yastathnuna fil imani, haka nan ba su togaciya a cikin imani. Wa kanu yaquluna, sun kasance suna cewa al-imanu huwa al-imanu al-mawjudu fina, imani shine imanin da yake cikin mu, yake zakatan mu. Wa nahnu naqta'u bi anna musaddiquna, kuma mu muna da tabbacin cewa masu gaskiya ne da muka ce mu muna da imani. Wa yarawna listisna'a shakkan, suna ganin togaciya shakka ce. Kamar yadda muka ce, bid'atul irja, wato bid'ar murji'a, ita ce mafi sassauci a cikin bid'o'i. Kuma an samu wasu manya waɗanda suna da kima ƙwarai da gaske da daraja da ilimi, waɗanda suka samu zamiya ta wannan ɓangaren. Suka samu zamiya ta wannan ɓangaren, ya zanto sun tafi akan wannan bid'a saboda wata shubha da ta shigo musu. Kamar Talq ibn Habib al-Anazi, ɗaya daga cikin manyan malaman wannan al'umma, wanda yake cikin masu zuhudu da yawan ibada. Saboda yawan ibadarsa har misali ake da ibadarsa, ce ibadatu Talq, ce ibadar Talq, Allah ka bani ibada irin ta Talq. Ya kasance idan ya shiga sallar dare ya fara da Baƙara, ba zai yi ruku'u ba sai ya kai Ankabut, izo 40. Yana cewa ana ashtahi an usalliya hatta yashtakiya sulbi, ana ashtahi an usalliya hatta yashtakiya sulbi. Ina so in yi ta sallah, in yi ta sallah har sai gadon bayana ya fara kokawa. Saboda haka mutum ne da ya shahara da bautar Allah, shine wanda yake da maganan nan wajen tarihin taqwa, an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyati Allah ala nurin min Allah takhafu iqabahu. An tambaye shi menene taqwa, ya ce kai aikin da'a a bisa haske daga Allah, kana kuma fatan samun ladansa. Sannan ka guji saɓan Allah a bisa haske daga Allah, kana kuma tsoron uƙubarsa. Wato ka aikata da'a, da'an nan ta zama ala nurin min Allah, ba wai da ka ba, ba mulan ka ba, ba wai ka riƙa ibada da abin da kawai kaga ana yi ba ko ka gada ko zuciyarka ta riya maka, a'a, ka yi shi ala basira, ka yi shi tare da hujja daga littafin Allah da sunnarsa, da sunnan manzansa. Wannan shine ala nurin min Allah. Sannan kuma ka yi shi tare da raja, Kana yi kana fatan samu daga Allah. Kada ka yi shi don kaga ana wani ya gani ya yaba maka, ko saboda a ce kana bautar Allah a riƙa girmama ka da wannan. A'a, ka yi shi tarju thawab Allah, kana yi ne kawai kana son sakamako daga Allah. Sannan ka guje wa saɓan Allah, shi ma ala nurin min Allah. Ka san abin da yake saɓan Allah ne ka guje shi, abin da baka sani ba ba za ka iya guje masa ba, abin da ka sani shi za ka iya gujewa. Ka san abu kaza ba kyau, ka karanta, ka saurara, to daga nan sai ka guje masa, shine ala nurin min Allah. Sannan ta khafu azabahu ko iqabahu, kana yi kana tsoron, ba wai tsoron wani ba, ko kada ka ji kunyar duniya ta sa ka bari, a'a, ka bari ne saboda Allah ya ce a bari. To ce wannan ita ce takawa. In kana da wannan to kai kana cikin masu takawa. To wannan shine Talq ibn Habib al-Anazi. To duk da yawan ibadarsa da yawan bautar Allah sai yana da bid'atul irja, kamar yadda Abu Zur'a yake cewa kufiyyun thiqatun murji'un. Mutumin Kufa ne kuma amintacce ne a ilimi. Saboda ya ji daga wasu daga cikin sahabbai, yana da ruwaya daga sahabbai. Sannan yana da bid'atul irja. Haka nan Ibrahim ibn Yazid at-Taimi, shi ma ɗaya daga cikin manyan malamai ne na fiqhu, malamai ne na hadisi. Yana daga cikin shi ma zuhad, masu gudun duniya, masu ibada. Zahabi a tarjamarsa yana cewa wa kana shabban salihan qanitan lillah, matashi ne na ƙwarai, sannan mai da'a ga Allah, aliman masani, faqihan masanin fiqhu, kabir alqadari mai girman daraja, wa'izan ko mai wa'azi. Wa kana fil hadisi thiqa, kuma ya kasance thiqa ne, amintacce ne a ilimin hadisi. Wa fil i'tiqadi min murji'atil fuqaha, amma a aqida yana daga cikin murji'awa na fuqaha'u. To shine malam yake cewa irja'in su shine irja'ul fuqaha, ba wai irja'i ne na gulatul murji'a ba, waɗanda suke nuna cewa imanin mutum yana nan daram ba zai taɓu ba don ya saba wa Allah. Su sun yarda cewa idan mutum ya saba wa Allah to akwai sakamako mummuna da zai biyo bayan wannan sabawar Allah da ya da bai tuba ba. Su sun yarda da haka, sun yarda akwai wuta da za a ƙona masu saban Allah da ita, matuƙar Allah bai yafe musu ba. Kana irja'uhum min hadha an-naw, sai ce wa kanu la yastasnuna fil iman, sannan ba sa yin togaciya a cikin imani. Wato akwai mas'ala da tana daga cikin mas'alolin da suke da alaƙa da ma'anar imani, shine mutum ya ce ana mu'minun insha Allah. Ya ce mas'alatul istisna. Tambaye ka shin kai mu'mini ne, ka ce ana mu'minun insha Allah, ni mu'mini ne insha Allah. To malamai suna da wato saɓani akan wannan firici, mutum ya ce shi mumini ne insha Allah, ko ya ce shi mumini ne da gaske, ana mu'minun haqqan, ni mumini ne da gaske, ko ya ce ana inda Allahi mu'minun, ni har ga Allah mumini ne, har a wajen Allah ni mumini ne, ko ya ce ana billahi mu'minun. To duk waɗannan firce-firce malamai suna da maganganu a kansu. Mas'alar istisna'i shine togaciya, ka ce ni mumini ne insha Allah. To wasu suna cewa bai halatta ba, bai halatta ba, haramun ne mutum ya ce ana mu'minun insha Allah. Suna ganin in ka ce insha Allahu kenan har yanzu baka da tabbas, kana tababa. Shi kuma imani wani abu ne da ake so ya zauna daram dam ba tare da rawa ba, ba tare da rawa ba. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, sannan ba su yi kokonto ba. Idan ya zama na kana da tababa, to imaninka ya samu matsala. Imani ya samu matsala, shikenan tun ya bar musulunci. Saboda haka suna haramta wa mutum ya ce ni mumini ne insha Allah. Kuma saboda su a gurinsu imani shine gaskatawar da kai ta zuciya da furcin da kai na baki. To ka san a zuciyarka ka gaskata, sannan kuma gashi ka furta da baki, to me ya kawo insha Allah kuma? Kamar har yanzu baka yadda ka gaskata din ba kenan, ko sai nan gaba kake ji, ko menene? Suka ce idan kai haka to ka zama fa fi raibihim yataraddadun, kana cikin kokonto. Saboda haka sai suka hana. Wanda ita ce aqidar da dama daga cikin abin nan, ita ce aqidar ahlul kalam mutakallimin, musamman mutakallimin na mu'tazila da jahmiya da karramiya da murji'a. Ibn Taymiya zai zo ya mana bayanin su a gaba ko su wane ne. To saboda haka su a gurin su imani wani abu ne da yake a zuciya, aslul iman ɗin da kake ji a ranka, ka yarda da Allah, ka yarda da samuwarsa, ka yarda da mala'iku, ka yarda da ranar lahira, ka yarda da annaba, ka yarda da littattafai, ka yarda da kaddara, to kuma me yake kake wa shakka? Saboda haka suke cewa al-imanu huwa al-imanu al-mawjudu fina, imanin da muke ji a tare da mu shine imani. Wa nahnu naqta'u, mu kuma muna tabbaci ba ma shakka, bi anna musaddiquna, cewa gaskiya muke faɗa, mun gaskata abin da muke ji a ranmu, mun gaskata Allah, mun gaskata manzanninsa, mun gaskata littafansa, mun gaskata ranar lahira, mun gaskata kaddara da mala'iku. To saboda haka me muke wa shakka? Babu wani abin da muke wa shakka. Don haka dan me za mu kawo togaciya? Wa yarawna al-istisna'a shakkan, suna ganin togaciya a nan kamar shakka ce. Shakka kuma ga abin da ake buƙatar tabbaci a cikinsa, to lalata abin take. Kana shakka da abin da kake ƙudircewa akwai ko babu, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, kana tababa, to wannan ba a karɓa daga wajenka sai ka tabbatar ka karɓa. Za ka suke hana, suke haramta cewa mutum ya ce shi mumini ne insha Allah. Mala ya ce wa kana Abdullahi ibn Mas'ud wa ashabuhu yastasnun. Wannan su ne ɓangare na biyu, su ne Abdullahi dan Mas'ud, sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sahabbansa suna togaciya. Wannan su aka tambaye shi kai mu'mini ne, zai ce ana mu'minun insha Allah. Suna kawo togaciya da shi da almajiransa irin su Alqama ibn Waqqas, irin su Al-Aswad ibn Yazid, duka suna yin haka. Haka nan irin su Tawus, irin su Ibrahim An-Nakhai, su Mansur ibn al-Mu'tamir, su Sufyan al-Thawri, su Imam Malik, su Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i, duka da ire-iren sauran magabata duka. Yahya ibn Sa'id al-Qattan yana cewa duka wanda muka riska mu muka sani daga cikin tabi'ai babu wanda baya togaciya. Inda za a tambaye shi kai mu'mini ne, zai ce ana mu'minun insha Allah, ni mu'mini ne insha Allah. Dukkaninsu suna yi. Wa qad ruwiya fi hadithin annahu raja'a an zalika. Akwai wani hadisi da aka ruwaito cewa Ibn Mas'ud ya dawo daga wannan ra'ayi, cewa ya dawo daga batun togaciya. Lamma qala lahu ba'd ashabi Mu'adh, yayin da wani daga cikin almajiran Mu'adh ibn Jabal ya tattauna da shi. Lamma qala lahu ba'd ashabi Mu'adh ma qala, yayin da wani daga cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud, almajiran Mu'adh ibn Jabal ya tattauna da shi. Lakinna Ahmad ankara hadha, amma Imam Ahmad ya ce wannan san bai faru ba, ya musunta haka. Wa da'afa hadha alhadith, ya kuma raunana wannan hadisi. Wannan hadisin at-Tabarani a cikin Musnad ash-Shamiyyin. Amin amin.
Ya fitar da shi, shine hadisi na 1443 da sanadinsa daga Abu Muslim al-Khawlani, shine almajirin Mu'adh ibn Jabal ɗin da Ibn Taymiyyah yake faɗa nan. Abu Muslim Abdullah ibn Thuwab, Abu Muslim al-Khawlani, mutumin Sham ne, sai ya zo Iraki, fajalasa ila rifqatin fiha Ibn Mas'ud, sai ya zauna cikin wata jama'a da ya samu a zaune a majalisa, a ciki hadda Abdullahi dan Mas'ud, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatadhakaru al-iman, sai suka tattauna abin da ake nufi da imani, suka yi muzakara, suka tattauna a tsakaninsu. Faƙultu, shi Abu Muslim al-Khawlani sai ya ce, ana mu'minun, ni mumini ne. Sai bai yi togaciya ba, bai ce insha Allah ba, ce ana mu'minun, ni mumini ne. Faƙala Ibn Mas'ud, sai Ibn Mas'ud ya ce, a tashhadu annaka fil janna, kai yanzu zaka ba wa kanka shaidar cewa kai ɗan aljanna ne? Inda ka ce kai mumini ne, zaka iya cewa kai ɗan aljanna ne a yanzu? Tunda dai duk mumini ai an masa alkawarin aljanna ko? Wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Saboda haka an yi masa alkawarin aljanna. Saboda haka zaka iya cewa kenan kai dan aljanna ne, tunda har zaka iya cewa kai mumini ne, kenan kai dan aljanna ne. Wato Ibn Mas'ud ya masa inkari da yake cewa mumini ne ba tare da togaciya ba. Faƙultu, sai Abu Muslim ya ce, na ce la adri mimma yuhdithu al-layl wan nahar, ban san abin da juyin dare da rana zai farar ba, ban san akan me zan koma ga Allah ba, rayuwata da zuciyata ba a hannuna take ba, zukatan bayi suna ga hannun Ubangiji ne, baina usba'ir Rahman yuqallibuha kaifa sha. Sai Ibnu Mas'ud ya ce, law shahidtu anni mu'min la shahidtu anni fil janna. Shi da ni ne zan ba wa kaina shaida ni mu'mini ne, to zan iya fitowa in bugi ƙirjin shi ni dan aljanna ne. An sani cewa aljanna in ba Allah ne ko manzansa suka nuna wani suka ce dan aljanna ne ba, ba ka da ikon ka nuna wani ka ce shi dan aljanna ne. Kamar da ba ka da ikon ka nuna wani musulmi ka ce kawai na dan wuta ne. Ba wanda za ka iya yanke masa hukunci kat ɗan aljanna ne ko kat ɗan wuta ne, sai wanda Allah da manzansa suka yanke hukuncin ‘yan aljanna ne. Wanda ake cewa an musu bushara da aljanna. Amma kowa sai dai a yi masa fata, ana masa kyakkyawan fatan Allah ya kai shi aljanna. To shine Ibn Mas'ud ya ce, da zan ce ni mumini ne, to zan iya bugar ƙirji kuma in ce ni ɗan aljanna ne. Sai Abu Muslim Al-Khawlani sai ya ce, faƙultu ya Ibn Mas'ud, ya Abdullahi ɗan Mas'ud, alam ta'lam anna an-nasa kanu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala thalathati asnaf? Baka da sanin cewa mutane a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasu gida uku, mu'minus sarirati, mu'minul alaniyati, da wanda yake yayi imani ciki da waje, zuci da fili. Sannan kafirus sarirati kafirul alaniya, da wanda yake ya kafirce a zuciya kuma kafirce a fili. Sannan na ukun su mu'minul alaniyati kafirus sarira, wanda ya kafirce a abin yayi imani a zahiri amma a zuci kafiri ne, su ne munafukai. Ce baka san a zamanin Annabi haka mutane suka kasu gida biyu uku ba? Sai ya ce na'am, eh haka ne, wanda yake mu'minul sarirati mu'minul alaniya, ciki da waje mu'mini ne. Sai wanda yake kafirul sarirati kafirul alaniya, ciki da waje kafiri ne. Sai wanda yake mu'minul alaniyati kafirus sarira, a zahiri mu'mini ne amma a zuci kafiri ne. Haka aka kasu gida uku. Yace eh haka ne. To shine sai ya ce famin ayyihim anta, kai cikin wani kaso kake? Abu Muslim ya tambaye shi, kai cikin kaso wanne kake? Ga su dai su uku. Qala ana mu'minu sarirati mu'minul alaniya.
Ibn Mas'ud ya ce a ni na yi imani a zuci da sarari, ciki da waje ni mumini ne. Kaga ya dawo maganarsa, shi yanzu shi ma ce mumini ne shi ma. Qala Abu Muslim, sai Abu Muslim ya ce to sai na ce da shi wa qad anzalallahu azza wa jalla faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah ce da ya halicce mu wasu wani kafiri wani mumini. Saboda haka ɗayan biyu, famin ayyi sinfaini anta, kai daga cikin wani kason kake? Ce faminkum kafirun wa minkum mu'min. Yace ana mu'minun. Sai ya ce sallallahu ala Mu'az, in ji shi Abu Muslim yayi wa Mu'az ibn Jabal addu'a. Qala wa ma lahu, ce me yasa, me ya faru ne kake cewa sallallahu ala Mu'az? Sai ya ce kana yaqulu, ya kasance na cewa ittaqu zallatal hakim, ku kiyayi zamewar malami. Wa hadha minka zallatun ya ibn Mas'ud, wannan zamiya ce taka da har ka kiyar da mutum ya ce shi mumini ne ya tsaya nan, kana ga sai ya ce insha Allah, wannan zamiyar ka ce. Fa qala, sai Ibn Mas'ud ya ce astaghfirullah, Allah ya fi mu. Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin silsilar Da'ifa ƙarƙashin hadisi na 1700 ya jawwada wannan isnadin, ya ce isnadun ne jayyid, isnadin wannan riwayar tana da kyau. Amma Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, babban malami na ƙarni na uku mai Kitabul Iman, yake cewa ra'aitu Yahya ibn Sa'id yunkiruhu wa yat'anu fi isnadihi. Wannan maganar da ake jingina wa Ibn Mas'ud, ko wannan tattaunawa da ake cewa ta faru tsakanin Abu Muslim al-Khawlani da Ibn Mas'ud, na ga malami na Yahya ibn Sa'id al-Qattan yunkiruhu, yana cewa sam bai yadda ba, wa yat'anu fi isnadihi, yana sukan isnadin wannan tattaunawa. Li'anna ashab Abdullahi ala khilafihi, saboda duka almajiran Abdullahi dan Mas'ud sabanin wannan fahimta suke da ita. Kaga in ya zanto malamin su ya dawo daga fahimtarsa ta farko, ya kamata a ce almajiransa sun dawo, ko alal aqalla ma a ce sun rabu biyu, wasu sun tafi akan tsohon ra'ayinsa, wasu sun tafi akan sabo, amma duk suna kan ra'ayinsa na cewa mutum ba zai ce ana mu'minun ba tare da ya ce insha Allah. Saboda haka in har wannan ta faru, Abdullahi dan Mas'ud ya dawo, to ya kamata almajiransa su dawo su ma daga wannan ra'ayi, ko alal aqalla a samu wasu sun dawo wasu ba su dawo ba. To wannan yana daga cikin hujjar da ta sa malamai suka soki wannan labarin cewa bai tabbata ba. Sannan a cikin littafin Al-Khallal, Kitabus Sunna, an tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal, hal yasihu qawl Ibn Umayra anna Ibn Mas'ud raja'a an al-istisna? Shin maganar da Ibn Umaira, wani malami ne, yake cewa Ibn Mas'ud ya dawo daga batun togaciya a imani, shin ya inganta? Sai Imam Ahmad ya ce la yasihu, bai inganta ba. Wa ankara Ahmad qawli raja'a an al-istisna'i inkaran shadida. Imam Ahmad yayi inkari mai tsanani ga cewa wai Ibn Mas'ud ya dawo daga ra'ayinsa. Wa qala kadhalika ashabuhu yaquluna bil istisna. Imam Ahmad ya ce da almajiransa maganar da suke yi ita ce maganar togaciya. To kaga wannan ya nuna Imam Ahmad da malaminsa Yahya ibn Sa'id al-Qattan ba su yarda da cewa wannan abu ya faru ba. Don haka nan shine Ibn Taymiyyah yake cewa lakinna Ahmad ankara hadha wa da'afa hadha al-hadith. Imam Ahmad yayi inkarin wannan kuma ya raunana wannan kissa, da maganar Imam Ahmad tana cikin littafin As-Sunna lil Khallal, tace mai lamba ta 1061. To a kaddara ya inganta, a kaddara maganar ta inganta, Ibn Mas'ud lokacin da aka tambaye shi a wane kaso yake, ko aka tambaye shi game da faɗar Allah shine ya halicce ku, daga cikin ku akwai mu'mini akwai kafiri, akwai mu'mini akwai kafiri, kai a wanne kaso kake? Yace ana mu'minun. Anan ba za ka ɗauke shi akan imanin da yake yi wa togaciya ba, Saboda imani, kamar yadda muka faɗa a karatun baya ga wanda suke riƙewa, mun ce akwai mutlaqul iman, akwai al-imanul mutlaq. Akwai mutlaqul iman, akwai wani kaso na imani wanda dole da shi zaka zama musulmi. In ba ka da wannan kasan, to ba za ka taɓa zama musulmi ba. Duk musulmi yana da wannan kasan, shine tushen duka wani imani kuma da zaka yi daga baya. Shine waɗannan shika-shikan guda shida. Al-imanu billah, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan duk mumini dole ya zama, duk musulmi dole ya zama yana da su. Duk musulmin da ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan, to ba mumini ba ne, ba musulmi ba ne. Tun ya ce ya yarda da, bai yarda da Allah ba, ba musulmi ba ne, ko ya yarda da sauran, ko ya ce ya yarda da Allah amma bai yarda da mala'iku ba, ko ya ce ya yarda da Allah shi bai yarda da wasu littafai ba, ko ya yarda da Allah cikin manzanni akwai wanda bai yarda da su ba. Wannan ba zai taɓa zama mumini ba. Wannan shine aslul iman, shi ake cewa tushen imani. A wani yaren kuma a ce mutlaqul iman. To a wannan imanin wanda dole ne kowa sai yana da shi, baya halatta kai togaciya, baya halatta ka ce wani insha Allah. Yanzu mutum zai zo ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah insha Allah. Mutum ne zai zo musulunta, ya zo wucewa ya ji karatun insha Allah, in aka zo musulunta ce ashhadu an la ilaha, ce ashhadu an la ilaha illallah insha Allah, ce a tukunna baka musulunta ba, sauranka. Ko ka ce amantu billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli insha Allah. Saboda wannan aslul iman da shi ne ake bambance tsakanin mu'mini da wanda ba musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda yake da shi shine musulmi, wanda baya da shi. To a nan lokacin da aka ce wallazi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min, a nan kafirin da ake nufi da mu'minin da ake nufi ana nufin wannan da yake da waɗannan shika-shikan da wanda baya da su ko baya da wani ɓangare nasu. Kaga a nan ai ba buƙatar ya zo ya ce shi baya cikin duka biyu ko kuma yana can wani kaso daban. Ba zai yiwu ba, dole zai ce ni mumini ne. To a nan babu maganar togaciya. Amma in aka zo aka dubi a'malul iman, tunda a gurin ahlus sunna duka ayyuka kyawawa wani yanki ne na imani. Al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Saboda ka imani kashi kashi, hawa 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 ne. Babu wani wanda zai bigi ƙirji ya ce dukkan wani kaso na imani ya haɗa shi, babu shi. Ya ce duk wani kaso na imani, wani abu da Allah ya umarni da shi ya ce yana so shi ya ce ya yi, babu shi. Zai yi wasu, wasu za su gagare shi, wasu ma ko yana so ya yi ba yadda zai yi. Zuba ka da kuɗi da za ka yi zakka, kana gani ana zuwa hajji ba za ka iya zuwa ba, kuma wannan duka yana cikin imani. To ba ka yi wannan ba kuma ka zo ka ce kai ka tattaro duka abubuwan imani gaba ɗaya, babu shi. Saboda haka sannan ayyukan da kake yi masu kyau wanda duk ɓangarori ne na imani, da sallah da azumi da zakka, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum ay salatakum, Allah ya kirawo sallah imani. To aikin da kake yi ba wani wanda zai cika baki ya ce yayi shi 100% bai rasa ko maki ɗaya ba. Yanzu aka tashi aka yi sallar isha'i a nan, ga sallah ce kowa ya yi, amma ladan kowa daban, hawa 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 hawa, kamar a yi jarabawa ne aji, wani ya fi wani ci. Amma kuma ba wanda zai ce ni na cinye, wannan bai ci ba, baka san me ka ci ba. Saboda haka kana cikin waɗanda za su samu 9 bisa 10, 8 bisa 10, 6 abin nan 7 bisa 10, 6 bisa 10, 5 bisa 10, a'a rabi ka samu. Baka da tabbas, baka san wanne ka samu ba. Sai dai kai kyakkyawan fata, Allah ya karɓa mana, rabbana taqabbal minna. Sannan batun qabul din shi kansa, wannan batun cika aikin babu taksir. Sannan batun qabul, an karɓa ba a karɓa ba, shi ba sani ba. Ladina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum Wajila annahum ila rabbihim raji'un. Nabi Ibrahim da Annabi Ismail, Allah ne ya ce su gina Ka'aba, da umarninsa suke. Yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa Ismail, amma addu'a suke: rabbana taqabbal minna innaka antas samiul, taqabbal, taqabbal. Suna yin abin da Allah ya ce su yi, amma addu'a suke: Allah ka karɓa, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa. To kaga ya akai kasancewa ayyukan da kai na imanin duka sun samu shiga a wurin Allah? Baka da tabbas, sai dai fata kyakkyawa da kake da shi. To sai ka buga ƙirji ka ce ana mu'minun. To kaga inda shi Ibnu Mas'ud ya nufa, inda shi Abu Muslim al-Khawlani ya nufa. Shi kansa da za a tsare shi a ce da shi waɗannan abubuwan da kake yi kana da tabbacin an karɓa ba a karɓa ba, shi ma yana cikin masu tsoron Allah. Suna ciki, kamar da Ibn Taymiyyah zai zo cikin karatun mai gaya mana wannan. To saboda haka inda ma ya inganta kamar yadda Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam yake cewa inna ma narahu arada anni kuntu min ahli hadha ad-din la min al-akharin. Da ya ce ana mu'minun, yana nufin ina daga cikin masu bin wannan addinin, bana cikin waɗanda suke kafirai. Wa amma shahadatu inda Allah fa innahu kana indana a'lamu, fa innahu kana indana a'lamu billah wa atqa lahu min an yuridahu. Yace ana mu'minun inda Allah, wannan ƙarya mutum yake wa Allah. Wa ya san ya yake a gurin Allah? Huwa a'lamu biman ittaqa. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kanku, Allah shi ya san wanda ya fi takawa. Kai baka sani ba, kai baka sani ba. Saboda haka kaga Abdullahi dan Mas'ud ba zai ce ana mu'minun yana nufin shi har gurin Allah haka yake ba, ba zai wani kansa wannan abin nan ba. To saboda haka wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake cewa Imam Ahmad yayi inkari. To shine sai Ibn Taymiyyah ya ce wasaran nasu fil istisna'i ala thalathati aqwal. Mutane suka kasu gida uku dangane da togaciya a imani. Qaulun, magana ta farko, annahu yajibu al-istisna wa man lam yastathni kana mubtadi'an. Waɗannan suka kausasa cewa wajibi ne idan zaka ba da labarin imanin ka kai togaciya, ce ni mu'mini ne insha Allah. Wanda duk bai yi togaciya ba ya zama dan bid'a. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai kamar Al-Qadi Abi Ya'la da wata da'ifa ta malaman hadisi, daga cikinsu akwai Al-Lalaka'i, Abul Qasim Al-Lalaka'i. Su a gurinsu abin da suke cewa imani kamar yadda muka faɗa ya ƙunshi ayyuka gaba ɗaya, ba ka da tabbaci akan kayi duka ayyukan da Allah ya sa, sannan ba ka da tabbaci an karɓa, sannan baka san akan me zaka rasu ba, zaka rasu akan imanin ko wani abu zai gitto. Saboda haka suka ce wanda bai faɗa ba ko wanda yake ba zai riƙa istisna'i ba ya zama ɗan bid'a. To wannan sun kausasa, sun kausasa. Akwai inda ba sai kayi ba, kamar yadda muka faɗa abin da ya shafi usulul iman, ba sai ka ce insha Allah ba, dan abu ne wanda ka gaskata, ka ji ka gaskata, baya buƙatar sai ka ce insha Allah. Amma abin da ya shafi ayyukan da kake yi na yau da gobe na da'a, da duk suna cikin imani, wannan sai dai ka sa shi tahtal mashi'a, ka sa Ubangiji ya karɓa, ya karɓa, wannan a ƙarƙashin mashi'ar sai yake. Wa qawlun anna al-istisna'a mahzur, wasu kuma suka ce haramun ne ka ce insha Allah, fa innahu yaqtadi ash-shakka fil iman, yana hukunta shakku ne a cikin imani. To in ka faɗi haka imaninka ya zama kana tababa, kana shakka. Wannan ita ce maganar ammatu ahli al-kalam min al-mu'tazila, al-murji'a, al-karramiyya wal-kullabiyya, abuna wal-jahmiyya, duk akan wannan suke cewa haramun ne ka ce insha Allahu, fa innahu yaqtadi shakka, domin ka faɗa haka kana nuna tababa. Wal qawlu thalith awsatuha wa a'daluha, magana ta uku ita ce tsaka-tsaki, ita kuma tafi zama adalci. Annahu yajuzu listisna'u bi'tibarin wa tarkuhu bi'tibarin.
Ta wani ɓangaren, ta wata duban, ta wata zawiyar, ya halatta ka ce insha Allah. Ta wani ɓangaren kuma bai halatta ba. Fa in kana al-maqsuduhu anni la a'lamu anni qa'imun fi kulli ma awjaba Allahu alayya wa annahu yaqbalu a'mali, laysa maqsuduhu ash-shakka fi ma fi qalbihi, fa hadha istisna'uhu hasan hasan. Idan ya zanto mai cewa insha Allah ɗin nan maƙasudinsa, manufarsa, yana cewa ne ni ban sani ba, anni qa'imun, shin na tsaya da dukkan abin da Allah ya wajabta min na yi su, wa annahu yaqbalu a'mali, kuma ina da tabbacin Allah ya karɓi ayyukana, laysa maqsuduhu shakk, ba yana shakka ba ne, ba wai shakka yake game da samuwar Allah ko ɗayan takarsa ba, bi ba fi ma fi qalbihi, ba yana shakkar abin da yake cikin zuciyarsa ba ne, a'a, yana shakkar shin ayyukan da Allah ya ce yayi a matsayinsa na bawansa da ikon da Allah ya bashi, istida'ar da Allah ya bashi, shin yayi duka waɗannan ko bai yi ba. Don haka ya ce ana mu'minun insha Allah, bai yanki kat cewa shi mu'minin ba ne, yana duba ayyukansa, shin an karɓa ma ko ba a karɓa ba. Yace to wannan kaga togaciyarsa a mahallinta take kuma yayi. Wa qasduhu an la yuzakki nafsahu, manufarsa kai ya tsarkake kansa, domin ka ce ana mu'minun kana nufin kai kayi duk abin da Allah ya sa a yi na imani, abubuwan da Allah ya kira su duk imani ne ka aikata su, wanda kamar kana tsarkake kanka ne. Kuma Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Wa Allah yaqta bi annahu amila amalan kama umira faqubila minhu, kuma ba zai kuma dan kada ya ba da tabbaci cewa duk abin da aka umarce shi yayi kuma an karɓa ba. Wazunubu kathirun, wazunubu kathirun, haka ko zunubai na da yawa, kathiratun ko. Wan nifaqu makhufun ala ammatin nasi, kuma da dama daga cikin mutane ana jiye musu tsoron munafici. Hatta a cikin ayyukan da ake yi akwai yiwuwar aikin da mutum yake yi sifar munafici ta shiga cikinsa. Da zamana ba wai kana yi ba ne don Allah, kana yi ne yura'unan nasa, saboda mutane su gani. Da ce wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una. To kaga magabata na ƙwarai duk suna jewa kansu irin wannan, kamar yadda ya kawo mana maganar Abdullahi ibn Abi Mulaika. Qala ibn Abi Mulaika, wannan tabi'i ne daga cikin tabi'ai, ya riski da dama daga cikin sahabbai, ya riski sahabbai fiye da 500. Yace adraktu 30 min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi. Na riski sahabbai 30, kowannensu in kana magana da shi yana nuna shi fa yana jin tsoron kada munafici ya shige shi. Sahabi ne na manzon Allah, ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samu yardar manzon Allah, manzon Allah ya mutu ya koma ga Allah yana mai yarda da shi, ya samu yabo daga Allah, amma wannan bata sa ya miƙe kafa ya saki jiki ba. Zuciyarsa cike take da tsoro, wa qulubuhum wajila. Zuciyarsa tana ta tsoro kada ya zanto Allah ya rushe aikinsa. In tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Aikinsa ya rushe bai sani ba. Wala la yaqulu ahadun minhum, ba ɗaya daga cikin su da na ji ya taɓa buɗe baki ya ce inna imanahu ka imani Jibrila wa Mika'ila, cewa shi imanin sa kamar imanin Jibrilu ne da Mika'ila. An san cewa su murji'a wanda muke magana akan su, su adna almu'minina imanan imanuhu ka imani Jibril wa Mika'ila, wanda yafi kowa raunin imani a cikin mu, wanda yafi kowa ruɓa-ruɓan imani, to imanin sa daidai yake da na mala'ika Jibril da Mika'ila. Saboda su menene imani? Wani abu ne guda ɗaya sindirindin, ko dai a same shi duka ko babu shi. Saboda in dai an samu at-tasdiq a zuciyarsa, ya gaskata, ya furta, to kuma me yayi imaninsa dai yana nan cikakke, sai dai wancan laifin nashi kuma a kama shi da, amma imanin yana nan tsanzan, ba abin da ya taba shi.
To kaga wannan wani munafici zai ji tsoro, dan imanin sa yana da ciki. Shi da mai munafici ai taba imanin ne. To imanin sa shi ya san ba abin da zai taba shi. Hannun riga suka yi da mu'tazila. Su mu'tazila duk da cewa a wajen istisna'i duk tafiyar su ɗaya, zuwa ba su yadda ka ce ana mu'minu insha Allah ba, saboda su ma aiki baya shiga cikin imani. To amma su a gurin su annal mu'minina imanan imanuhu kal adami, wanda imanin sa yayi ƙasa to babu shi. Su kuma wannan duk yadda kake cewa wanda ake cewa fa zalika adhaful iman, to imanin saka imanin Jibrila wa Mika'ila. Kaga sun yi hannun riga, amma dai a babin istisna'i duk ƙungiyar su ɗaya. To shi ne ya ce shi ya zauna da sahabbai ya ga 30, kowannensu yana jin tsoron kada ya zama munafiki, yana jin tsoron kada ya zama munafiki. Zai Sayyidina Umar zai riƙa zuwa wajen Huzaifa ibn al-Yaman, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sirranta masa sunayen munafikai ɗaya bayan ɗaya. Ya je gurin Huzaifa yana roƙonsa, dan Allah Annabi ya faɗi sunana. Sau nawa aka yi masa albishir da aljanna? Sau nawa? Annabi ya koma ga Allah yana mai yarda da shi. Amma wannan bata sa ya ji wai shi kenan su sun yanki tikiti, su kawai alƙiyama suke jira ta tashi. Zuwa yake yana tambaye shi, na roƙe ka da Annabi ya faɗi sunana. Magiya yake bin sa yana masa. Ya ce zan gaya maka, amma daga kai ba wanda zan ƙara gaya wa. Saboda sai ya zama tashi, sai ya zama masa tashin hankali, cincirin do za a riƙa ya ƙofar gidansa. Kuma ƙarshe ma ya ɓata da wasu, tunda wani in ya zo baya ciki ya ƙi faɗa masa, ko ya shiru ko ya abin nan, ko ya ce kai dai na ji ya kai sunanka ya ce. Saboda haka ya ce daga kai ba wanda zan ƙara wankewa. Alja'ad Abu Usman yana cewa na cewa Abu Raja al-Utaridi, hal adrakta man adrakta min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yakhshawna an-nifaq? Shin waɗanda ka riska cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ka same su suna jin tsoron aukawa cikin munafici? Qala na'am. Yace ƙwarai, inni adraktu minhum sadran hasanan, na wato na riski wani ɓangare ba laifi daga cikinsu. Na'am shadidan, na'am shadidan, ce sosai kuwa, sosai kuwa suna jin tsoron munafici. Cikin mutanen da ya riska har da Umar. Daga cikin waɗanda suke jin tsoron munafici daga sahabbai akwai Hudhaifa shi kansa. Shi kansa kaga dai shi aka ba wa sirrin, amma shi ma tsoro yake yi, ko nashin ne ba a faɗa ba. Waɗannan su ne bayan Allah. Amma yanzu a gabanka ai ta suburbuɗa musu zagi, ana cewa ba su isa ba, ba waɗannan. Ka duba yadda suka tsarkake zuciyarsu, Allah ne kawai suka sa a gaba. Duk irin yaban da suka samu bai sa sun saki jiki ba, sun mai da kansu wani abu. Yanzu a yadda ake tafiya ɗin nan a dodorido, amma mutum sai mai da kanshi wani waligi. Eh, a yi ta zuwa ana shafa shi, yana tofa mutane yawu, yana waye, yana waye, shi mai albarka ne. Waye ya ce masa shi mai albarka ne? Amma ya mai da kanshi wani ƙaramin Allah Allah. Ya halatta wa kansa har mata zai iya cakumowa waɗanda ba nashi ba, yana sa musu albarka. To yanzu waɗannan mutane ne? Mutane ba ne. Haka nan Abu Darda, haka nan Abu Ayyub al-Ansari suna cikin sahabbai waɗanda ba sa ɓoye wannan tare da su. Wal Bukhari fi awwali sahihihi bawwaba bab abwaban fil iman wal radd ala al murji'a. Imam al-Bukhari a farkon littafin sa sahihin sa Kitabul Iman yayi babi akan imani da raddi ga murji'awa. Lokaci yayi za mu tsaya a nan.
Amma shi wannan karatun yana da tsawo. Ibn Taymiyyah ya dan, duk da cewa ba wai faɗi yayi da shi a nan ba, amma duk ya dan yi magana. Insha Allah sai a karatu na gaba za mu ɗora. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.